Ana tuhumansa da ƙarya. To akwai wani farfeso da ya fito yake yin wasu maganganu. To inda a ce maka siƙa ne, abun koyi, abun dubi da ya kamata a yi koyi a yi dubi da shi, da maganan sai ta zamo mu'tabara, kuma sai mu ce zai iya sawa ko ya hana. Amma ƙungiya ce ta ɗaura shi, kuma mu ƙungiya ma ba mu yarda da ita ba. Sannan shaida ne da 'yan ƙasa suka gani a rubutunsa da ya yi a kwanakin baya. Ya rubuta da yawa 'yan arewa masu sukar Tinubu 'yan ƙabilanci ne da masu hayaniya.
Ko shakka babu, babu mutum ɗaya daga cikin ɗalibai ko mabiya ko 'yan ƙungiya da na ga ya fito yana kare dakta akan wannan rubutun nashi a lokacin da ya yi. 'Yan uwa masu saurare, wannan rubutu da kuke gani a gefe rubutu ne na Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda a cikin 'yan kwanakin nan da Dr. Jamilu ya sanar da cewa zai fara karatu cikin littafin Al-Musannaf, shine comment ya fara comment na farko kan cewa lallai kada ya kuskura ya fara karanta wannan littafi. Dr. Jamilu ya mai da martani tare da ɗauko maganansa da tabbatar da wa duniya cewa shi ba siƙa ba ne, bi ma'ana maganansa ma yashashshiyan zance ne, ba za a karɓe ta ba domin babu wata alama ko kuma mutane ba su yarda da adalansa ba, domin wani rubutu da ya yi ya ayyana cewa masu ƙabilanci ne kawai da hayaniya suke sukan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda 'yan Najeriya da dama sun yi martani dangane da wannan rubutu tare da ƙaryata malamin kai tsaye, wasu ma suka kutsa cikin mutuncinsa suka faɗi maganganu da ba su dace ba. Amma ni dai mai magana ban ga mutum ɗaya daga cikin ɗalibansa ko mabiyansa ko 'yan ƙungiyansa da suka fito suna ba shi kariya dangane da wannan ba. Wannan yake tabbatar da cewa wannan maganan da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Don haka Dr. Jamilu ya kafa hujja da wannan maganan tasa da 'yan Najeriya suka yarda cewa maganan nan da ya yi ba gaskiya ba ne, cewa masu ƙabilanci ne kawai da hayaniya suke sukan gwamnatin tarayya. Inda a ce ƙabilanci ne da bai hau ba, inda a ce hayaniya ne da bai hau ba, domin da sunan addinin Musulunci aka tallata shi, kuma musulmi kowane ƙabila suka taru suka kaɗa masa ƙuri'a, bal ƙabilan tasa ma ba ta zaɓe shi ba, Legas ɗinsa ma bai kawo ta ba, sun yi raba daidai ne. Saboda haka jama'a, maganansa ta kauce hanya, duk da maganansa masu wato ainihin masana suna harkan siyasa da sauran sun ce wannan shimfiɗa ne da ke tabbatar da cewa za su tallata ko zai tallata wannan gwamnati mai ci. ‘Yan uwa masu kima, mu dawo kan maudu'i. Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya bayyana wato ainihin littafin Al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba, wanda ya ce zai sanya wato ainihin ya karanta littafin, wanda littafin wani bugun mujalladi 6, wani bugun ina tsammanin mujalladi 4. Littafi ne na babban malamin musulunci kuma wanda ya tattaro hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama tare da maganganun sahabbai da ma tabi'ai. ‘Yan uwa masu kima, wannan littafi littafi ne da aka wallafa shi sama da shekara 1000, domin mawallafin littafin ba zai wuce ƙarni na wato ainihin biyu bayan hijiran Annabi ba, ko ƙarni uku bayan hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama, wanda Imamul Bukhari da Imamul Muslim da Imamu Muslim dukkansu ɗalibansa ne. Shine wato ainihin a cikin littattafansa sun wato ainihin rawaito wasu wato ainihin hadisai waɗanda suke ingantattu. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya masa rahama ya gafarta masa. Dr. Jamilu a cikin bayaninsa ya ayyana cewa malamai sun guji karanta irin waɗannan manyan littattafai waɗanda suke cike da ilimi da kuma fa'idodi masu tarin yawa. Wannan dalili ya sa ya ajiye littattafai da malamai suke ta karantawa. Maluma waɗanda suka rasu sun karanta, wasu waɗanda suke raye a yanzu sun karanta, irin su Bulugul Maram da su Umdatul Ahkam da sauran ƙananan littattafai waɗanda malumanmu suke karantarwa a wannan lokaci. Wannan ya tada ƙura a social media jama'a sosai sosai sosai, ana ta rubuce-rubuce cewa ilimin Malam Jamilu bai kai ba da sauransu. Sai dai a cikin karatun daktan ya ayyana cewa idan iliminsa bai kai ba, duk wanda yake ganin iliminsa ya kai.
Ya ɗauko littafin ya saka ya karantar, shi zai ajiye, dama buƙatarsa a sanya littafin domin al'umma su fa'idantu da ilimin shi malamin. Sa'an nan ya ba da dama cewa zai dinga fitowa live bayan ya yi karatu da safe da daddare irin ƙarfe 10 domin amsa kira da karɓan gyara daga gurin duk wanda ya ga kuskure a cikin karatunsa ko wani abin da ya kama da haka. ‘Yan uwa masu saurare, a yi haƙuri na tsawaita bayani. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya. Zan sanya mana cikakken wannan bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba.
Mutumin da aka tuhumce shi da ƙarya, wa yuqalu fi, suna cewa muttahimun bil kadhibi aw muttahim, ana tuhumansa da ƙarya. To akwai wani farfeso da ya fito yake yin wasu maganganu. To inda a ce maka siƙa ne, abun koyi, abun dubi da ya kamata a yi koyi a yi dubi da shi, da maganan sai ta zamo mu'tabara, kuma sai mu ce zai iya sawa ko ya hana. Amma ƙungiya ce ta daura shi, kuma mu ƙungiya ma ba mu yarda da ita ba. Sannan shaida ne da 'yan ƙasa suka gani a rubutunsa da ya yi a kwanakin baya. Ya rubuta da yawa 'yan arewa masu sukar Tinubu 'yan ƙabilanci ne da masu hayaniya. Wannan maganan sukan shugaba mai ci a arewaci ko a kudanci hayaniya ne yake jawo shi, ko kuma matsatsi ne na rayuwa da mutane suke cikinsa? 'Yan arewa suna tuhumansa ne saboda kabilanci, ko suna tuhumansa ne saboda bai musu adalci ba? Ina kamar kabilanci ne ta sa aka zaɓe shi? Muslim Muslim ticket kabilanci ne jawo shi, ko kuma a'a, musulunci aka kalla? Kuma ina mutanen da suke gwada adawansu a fili daga kudanci, su kuma su yaya kenan? Wannan maganan, wanda ya faɗi wannan maganan, mutanen ƙasa sun tuhume shi da ƙarya. In ba jin tuhuman da ake masa ba da ƙarya, wanda ya fita a cikin layin siƙa a babin ilimi, in a ilmin hadisi ne ma da shi ya kai ya karanta ɗin a babin ilimin hadisi, yanzu mutanen Najeriya shin shi da su ɗauki maganarsa ko ba za su ɗauka ba? Shin shi yana cikin mutanen da ya kamata a ɗauki maganarsa? Da saboda haka shi yasa ni ma ba zan ɗauki maganarka ba. Maganan da kai daidai ke da ruwan kwando. Wannan kenan. Saboda abin da muke ɗauka shine idan a babin hadisi ne, kana gurbi na 11 ne inda Imamul Iraki ya faɗa, inda Imamul Iraki ya faɗa a sharhin Alfiya cewa manutuhima bil kadhib, wanda aka tuhumce shi da ƙarya wa 'yan ƙasa, ƙaryan ta bayyana a fili, duk 'yan ƙasa suka shaida wannan ba gaskiya ba ne, alƙalamin sa yayi ƙarya, to kaga ba zai shiga jerin gwanon siƙa ba. Wannan kenan. Wannan shine saƙon da nake son isar a nan. Allah ya samu dace. To amma dai shi alhamdulillah Ibn Abi Shayba baya cikin wayannan malaman. Imamu Daraqutni ya ce hafizun, hafiz ne. Imamu Zahabi ya ce al-hafizul kabir, ya ce babban malami ne, al-hafiz ne na hadis, al-hujja kuma ya ce hujja ne. Kaga kenan haddan ya wuce nawa? Ya wuce 100,000, ya kai nawa? 300 zuwa sama. Wa qala anhu aidan, ya ce athabtu, kuma tabbatacce ne, abubuwan da yake faɗan su gaskiya ne da abubuwan da ya abin iya abin da ya kai masa shi yake bayani akai. Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce sikatun ne hafizu, sika ne kuma hafiz ne, sahibu tasanif, ya ce ma abu wato mawallafin littafin al-Musannaf. Al-Imam Sayyidul Huffaz, ana ce masa Sayyidul Huffaz, wa sahibul kutubil kabir wa sahibul kutubul kibar, shine ma'abocin mawallafin manya-manyan littattafai. Na wannan littafin daga cikin sa ne sauran littattafan suka fita. Wa kana baharan min buhuril ilmi, yana cikin manya-manyan malamai wanda Allah ya ba su ilimi suka zama teku na ilimi. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka Ibnu Abi Shayba, Amr ibn, wannan shine abin da malamai suka faɗa a kansa, yana da quwwatul hifz. Wato Umar Amr ibn Ali ibn Fallas yana cewa ma ra'aitu ahadan ahfaz min Abi Bakar ibn Abi Shayba, ya ce ban ga mutumin da Allah ya bashi ƙarfin hadda irin Ibn Abi Shayba ba. Kadima alaina, ya ce ya zo wajen mu, ma Ali ibn al-Madini, sun zo garin mu. Fasarada lishaybani, ya ce saboda haka Imam Ibn Abi Shayba ya fara karanto hadisai, fitarwa yake yi 400 hadisin hibzan, sai da ya fitar da hadisai guda 400 aka malam. Ya kamata waɗannan malaman a ɓoye mana su? Kamata yi dole mu san su fitowar rana, a fito da su, a fito da su mu san su. Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam Yana cewa intahal hadisu ila arba'atin, yace ilimin hadisi ya ƙare akan mutum huɗu ne: Abi Bakar ibn Abi Shayba, Ahmad ibn Hanbal, Yahya ibn Ma'in, Ali ibn al-Madini. Ali ibn al-Madini yace wannan in ka zo kansa ilimin hadisi magana ya ƙare. Yace Abubakar ibn Abi Shayba ya fi su zubowa aka, wa Ahmad afqahuhum fihi, amma Ahmad ya fi su cire mene fiqhul hadis, wa Yahya ajma'uhum lahu, shi kuma Yahya ya fi su tattaro hadisan suna nan, wa Aliyu ibn al-Madini a'lamuhum bihi, shi kuma ya fi su sanin mene asalin gundarin ilimin hadisin. Wata riwaya ta ce rabbaniyun al-hadis arba'atun, malaman da Allah ya ba su ilimin hadisi mutum huɗu ne. Malaman Allah wanda ba sa cin haramun, ba sa kwaram, ba sa raraka. Fa a'lamuhum bil halal wal harami Ahmad ibn Hanbal, wanda yafi kowa sanin a halal da haram shine Ahmad ibn Hanbal. Wa ahsanuhum siyaqatan lil hadis wa ada'an, wanda yafi su wato siyakin kawo hadisin da bayar da ita Ali ibn al-Madini. Wa ahsanuhum wada'an likitabin, wanda yafi su kowa ajiye wato ainihin littafi a buga shi a tabbatar littafin ya bugu, Ibn Abi Shayba. Wa a'lamuhum bi sahih al-hadis wa saqimihi Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in ya fi su sanin wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine fa wato ainihin maganganu da malamai suka yi akai. Ibn Abi Shayba ya wallafa littattafai da yawa. Daga cikin littattafan da ya karanta akwai al-Musannaf da take gaban mu, alladhi nahnu bi sadadi al-hadis anhu, shine mafi kyawun littafi da ya rubuta. Akwai al-Musnad, yana da al-Musnad, wa huwa ghairu al-musannaf kama zakara az-Zahabi. Wannan littattafai guda biyu manya manya Ibn Abi Shayba ya wato ainihin buga su. Yana da at-tafsir, yana da at-tarikh, yana da al-iman, littafin al-iman, littafin an buga shi, Imam al-Albani yana cikin wanda suka yi tahqiqi wa littafin. Akwai al-awail, akwai thawabul Qur'an, akwai al-adab, akwai as-sunna. Wannan littafin nasabahu ilayhi Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, shi ya jingina masa littafin as-sunna. Yace akwai as-sunna nawa ne na Ibn Abi Shayba. Akwai al-maghazi, akwai al-fitan, akwai kitabul arshi. Wannan kitabul arshi ɗin nayi niyyar mu karanta shi a da, yana cikin littattafan da suke ce mind ɗina akan cewa za mu karanta kitabul arsh na Ibn Abi Shayba. Akwai littafi da yake kitabu ar-raddi ala Abi Hanifa, littafi ne raddi akan wa? Imam Abi Hanifa. Akwai al-futuh wa ghayruha min al-kutubi wal mu'allafat. Aqidan Ibn Abi Shayba, ya aqidarsa take? Ibn Abi Shayba min ahli sunnati wal jamaa, ahli sunna ne gangariya fi itiqadihi, a cikin mai ne aqidarsa. Bal yu'addu min a'immatihim, yana cikin wato ainihin jagororin malaman ahli sunna. Littattafansa suna tabbatar da haka, kamar littafin wato ainihin kitabul iman da kitabu as-sunna da kitabu ar-radd ala Abi Hanifa da sauransu. Ina fata an gane. Wannan a taƙaice shine wato ainihin Ibn Abi Shayba. Abinda zai kai mu shine sanin Ibn Abi Shayba yaushe Allah madaukakin sarki ya masa rasuwa. Ibn Abi Shayba, bayan mun ji wa'annan abubuwan, Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa shekara ta 235 a ranar Alhamis, a daren Alhamis washe garin Juma'a a Muharram, Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Allah madaukakin sarki ya sa yayi shahada. Wannan a taƙaice shine abin da zan karanta akan tarjaman Ibn Abi Shayba a takaicen takaitawa. Ta taburzan da zan abin nan dinsa shine wai menene abin da ake koyewa wai na makhtutat. Wannan rubutun da kuke kallo da aka yi photocopy sa cikin wannan littafi shine rubutun da Ibn Abi Shayba ya rubuta da hannunsa, da alƙalami ya zauna ya rubuta. Ga makhtut ɗin nan, gashi nan yadda ya rubuta da hannunsa ya rubuta. Har kuma aka zo aka samu yanzu duk littattafan hadisan da suke cikin hadisai kusan 37,256 ko na abu makamancin haka, dukkan wayannan fa da tawada ya rubuta su da hannu. To wannan kenan. To abin da zan faɗa shine, me dalilin da yasa ake kai kawo ake ta magana littafin nan ba za a karanta ba, ba za ka iya ba, ba za ka yi menene ba? Wai meye a cikin littafin? Kada yan bid'a su samu daman da su mene da su kawo dodori da su zata irin Jawahirul Ma'ani ne da ake ta kare kare. Ya kamata duk wani Ahlus sunna, alherin Allah ta kai wa Ahlus sunnan duniya gaba ɗaya. Wannan littafin ba wani abun koyewa na sihiri ko kulumboto a cikin sa. Hasali ma bari zan karanta abin da ke cikin sa, yana nan a cikin wayannan littattafan namu na Bulugul Marami, na wato ainihin Umdatul Ahkam, su abin da ya shafi wato ainihin Sunan Nasa'i, Tirmidhi da sauransu. Duka wannan za mu karanta. Kuma zan tsallake in yi wannan karatun ne saboda mutane su fahimci menene a cikin tukunna. Abin da ke cikin littafin nan ba wani dodorito ba ne, ba wani abu ne boyayye ba. Kar ka zata wani tsafi ne irin na ne irin na wasu addinin Tijaniya. A'a, ga abin da farkon littafin ya fara da shi: Kitabu Tahara, littafi da zai yi magana akan tsarki. Kitabu Tahara. Idan ka tafi cikin Muwatta da ka samu Kitabu Tahara.
In ka zo cikin Tirmizi zaka samu kitabu tahara. In ka zo Nasa'i zaka samu kitabu tahara. In ka zo Musnad zaka samu kitabu tahara. Duk waɗannan littattafan da dama zaka samu kitabu tahara. To shine yasa ne Ibnu Abi Shayba ake ce ba za a iya karantawa ba. To bari mu karanta aji. Yace bismillahir rahmanir rahim, kitabu taharat, mabuɗi ne na littafi da zai yi magana akan tsarki.